Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tasha da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. A cikin wannan sako za ku ji wani sabon al'amari game da auren Aisha Humaira da Dauda Kahutu Rarara. Wani sabon al'amari da ya bayyana a shafukan sada zumunta kan aure Dauda Kahutu Rarara da jaruma Aisha Humaira. Wani bawan Allah da sautin muryansa ya bayyana a shafukan sada zumunta ya ce Aisha Humaira ta yi amfani da jininsa ta yi tsafi domin ta samu ɗaukaka. Ya ce tun mulkin Obasanjo aka kai Aisha Humaira Lagos tana kwaila, aka dinga wulaƙanta ta. Duk cinta, shanta da kuma ɗawainiya a kanta shi ke ɗaukawa. Ya ci gaba da cewa Aisha Humaira ta yi aure, bayan ta haihu yara biyu ta kashe aurenta ta koma wurinsa da zama, ko zai aure ta ko ba zai aure ta ba, saboda ta san za ta ci za ta sha. Ya ce ta kai shekara 10 a bariki kamin su Ali Nuhu suka ɗauke ta suka fara yin fim da ita. Ya nuna cewa da jininsa ta yi amfani ta yi tsafi domin ta samu ɗaukaka kuma ta samu kuɗi. Da yake magana kan auren Aisha Humaira da Rarara, ya ce Rarara ya neme ta da zina taki, shi yasa ya zo mata da maganan aure. Mutumin ya nuna da cewa tunda suka yi aure Rarara bai taɓa sanin ta a matsayin mace ba, ko rigar Brazilian ta bai taɓa gani ba, saboda ta sani cewa idan ta kuskura ta bar wani namiji ya taɓa ta ko ya amfani da ita za ta haukace.
Obasanjo aka kai ta Lagos. Aka kai ta Lagos ana wulaƙanta ta tun tana kwaila. A hannuna ma ta fara nono. Duk wani cinta da shanta da suturarta ni ne a wannan shekaran. Ni na biya mata makaranta Arabu da Boko a cikin 'ya'yan Yarbawa, na sa ta koyan dinki. In ka ganta da 1000 ko 500 ko 200, ni na bata ta kashe. Ni na ba malaman makarantar kuɗin abinci, su dinga bata kuɗin abinci safe da rana, haka a wurin ɗinki. Suka ɗauke ta suka aure da ita, iyayen aka je aka haifi yara biyu. Daga yara biyun nan ta kashe wannan aure. Ta fito wai ta fito, wai ta fito, ko zan aure ta ko ba zan aure ta ba. Waje na za ta zo ta zauna, ta san za ta ci za ta sha. To yanzu dai a taƙaice zan iya gaya maka ta kai shekara 10 a bariki umma ba ta ba. Ban taɓa magana da ita ba, ta taɓa magana da ni ba. Kuma da su Ali Nuhu suka ɗauke ta suka kai ta wurin yawon fim da ni ta je ta haɗa ta yi tsafi. Saboda ta yi suna a duniya, ta samu kuɗi, a san wace ce ita. To yanzu duk abin da kaga tana yi a duniyan nan, jini na ne a jikinta, ba jinin ta ba, ba jinin ubanta ba. Eh, ai dalilin da kaji ta sa mata ana ce mata matar oga kenan, har waƙa aka yi mata matar oga. Kuma shi ma raran ya sani ana ce mata matar oga. Shine shi ya bi sai ya zina da ita ne ta kiyarda da shi, da hanyar da zai bi ta kiyarda da shi. Shine ya lallaba ya je daga zaji a gaishe da kashin Shatima a Maiduguri, ya bullo mata ta siga aure, aka daura masa aure. To yanzu wannan auren da kake ji ana cewa yayi aure, yayi aure, wallahi billahi la ilaha illa huwa, zan iya ga tun daga ranar da aka daura auren nan har yau ko rigar nonon ta bai gani ba. Ko rigar nonon ta bai gani ba. Yanda ta hana shi gidan a waje, haka a cikin gidan ma ta hana shi, ta kiyarda da shi. Saboda yana tana kuskurewa, duk namijin da ya taba ta hauka cewa za ta yi. Ta sani.
Mutumin ya nuni da cewa ko da Aisha Humaira ta mutu, babu wadda ya isa ya ɗaga gawarta sai ya saka hannu. Bayanin bawan Allah na zuwa ne yayin da ake ta cece kuce kan rayuwar auren Aisha Humaira da Rarara a shafukan sada zumunta, duba da yadda suke yin waƙa tare har yanzu. Har ma Dauda Kahutu Rarara ya yi martani game da maganar a zantawansu da DW Hausa, inda ya bayyana cewa matarsa ce, idan ya so ta daina waƙa za ta daina, idan ya so ta ci gaba za ta ci gaba, saboda a sana'ar ya same ta. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da mafitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.